Wannan ɗin yayi nisa. Wannan. Na mu je ko? Babu salatil jumu'a, babin sallan juma'a. Ita juma'a rana ce ta bikin musulmi. Kun sa akwai idi na shekara-shekara, akwai kuma idi na sati-sati. To idin sati-sati ita ce mene? Juma'a. Idin kuma shekara-shekara ita ce idil fitr da kuma idil adha. An gane? Wayannan su ne ranaku wadda ake bautawa Allah a cikinsu, ranan biki ne. To shi yasa ranan juma'a tana daga cikin ranan da zaka ci ado, ka sa kaya mai kyau. An gane? Musamman ka sa farin kaya. Wannan yana daga cikin karantarwar sunna, mutum ya sa kaya mai kyau, ya sa farin kaya. Wannan yana daga cikin tsari. Ina fata an gane. Sannan ita ranar juma'a, ka gyara ina ce wannan din. Ita ranar juma'a rana ce wadda a ranar ne aka halicci annabi Adam. A ranar juma'a ne kuma da a yi ranar tashin kiyama. An gane? Ranar juma'a in ka mutu ana sauƙaƙa maka azaba a tambayan kabari. Allah ya sauƙaƙa mana. Ranar juma'a rana ce wadda ba a taɓa samun wata rana ta fito a cikin wata yini da ta kai darajar ranar juma'a ba. Ranar juma'a rana ce wadda ake buƙatan tun daga yau Alhamis ka fara yin tasbihi, ka amana ka dinga ka fara salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ranar juma'a ana son a yawaita salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. To wannan duk ana son a yawaita yin tasbihi da ambaton Allah a ranar juma'a. Ina fata mun fahimta. To fa'idodinta suna nan da yawa, za mu samu cikin hadisi mu je. Wa an Abdullahi bin Umar wa Abi Huraira radiyallahu anhum annahuma sami'a Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu ala a'wadi minbarihi, ala a'wadi minbarihi la yantahiyanna aqwamun an rad'ihim al-jum'a an wad'ihim al-jum'at aw la yakhtimanna Allahu ala qulubihim thumma la yakunanna min al-ghafilin. Allah ya tsawake mana. Yace wa anhu wa an Abdullahi bin Umar, an karbo daga Abdullahi dan Umar wa Abi Huraira da kuma Abi Huraira, sai ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, da Abdullahi da kuma Umar din shine radiyallahu anhum. An gane, Allah ya yarda da su. Annahuma sami'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da Abdullahi dan Umar da Abi Huraira sun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu, yana cewa, yana faɗa ala a'wadi minbarihi, yana faɗa akan icenyan mimbarinsa. Kun gane, annabi yana faɗa akan icenyan mene mimbarinsa. Kun san mimbari an yi ta na gwangwala ne ai, to yana faɗa a kanta. Asali kuma mimbarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a yi ta ba sai daga baya. Da yana hawa kan kututture ne wanda yake cikin masallacin, sai ya ɗale kansa sai ya huɗu ba. An gane? To a wannan lokaci da manzon Allah yake ɗale mimbari sai ya dogara da jikin sanda kan kututture. To sai wata rana aka yi wa manzon Allah mimbari mai matakala guda uku kamar namu ɗin nan. Sai aka musanya masa, aka ɗauke itacen, sai aka ɗauko wannan ibeke da suna kafinta yi masa, aka zo aka saka masa mimbari.
To sai manzon Allah yake hawa kansa, matakala uku ne. An fahimta? Aka yi masa shi step uku. Manzon Allah sai yana hawa, sai yana yin huɗu ba akai. To daga baya ran da manzon Allah ya dale kan wannan mene mimbari yayi huɗu ba akai, ina wannan kututturen da yake hawa yake huɗu ba akai, sai aka ji yayi kuka, yana shauki, yana takaici. Manzon Allah da yana hawa kansa amma yanzu ya daina. Sai aka ji kututture yayi kuka. Sai da manzon Allah ya sauka a mimbari, sai da ya tafi jikin kututture ya dafa shi ya rarrashe shi tukunna. A zamanin sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine a lokacin da yayi haka sai ya dawo ya daure kan mimbari, ya dale kan mimbari, ya ci gaba da huduba. Wata rana Umar dan Khattab ya je ziyaran kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi kuka, aka ba shi haƙuri, yayi kuka, ya ce assalamu alayka ya rasulullah, ashhadu annaka qad ballagta risala. Yace amincin Allah ya tabbata gare ka, yi masa sallama manzon Allah. Kun san manzon Allah ya ce duk lokacin da ka je jikin kabari na kai mun sallama, sai Allah ya dawo min raina jikina, na tashi na amsa maka. Yayi hatta fillahi hakka jihadi, kai iya kokarinka akan addinin Allah, kai iya kokarinka hakka jihadi, iyakacin kokarinka, hatta ataka Allahul yaqin, har sai da Allah ya zo maka da mutuwa. Yace idza kana aljid'u yaninnu bi firaqika ya Muhammad fa kaifa bina wa qad faraqtana. Yace idan har ya kasance kututturen dabino yana kuka dan ka sauka akan shi, to yaya mu dan adam, kai ka rabu da mu ka mutu, ba da mu yi kuka mu yi takaici dan mutuwarka ba. Sallallahu alaihi wasallam. To asalin mimbari na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kututture yake dalewa. Da aka zo aka masa mimbari, shi da sai sauka akan wannan, sai hau kan wannan. To shine nan yake faɗa, yaqulu ala a'wadil minbarihi. Da Abdullahi dan Umar da Abi Huraira sun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan mimbarinsa yana faɗa, la yantahiyanna aqwamun an wad'ihimul jumu'at. Wallahi wasu mutane ko dai su dakata su barbarin juma'a, halattan juma'a kun san wani baya zuwa, wallahi ko dai su bar wannan ɗabi'a ta su ta rashin halattan juma'a, aw la yahtimanna Allahu ala qulubihim, wallahi ko dai Allah yayi kirf a cikin zukatansu, ya rufe zukatan tasu, sai Allah ya toshe zuciyar, babu wani alkhairi da zai shiga cikin zuciyar. Allah ya tsare mu. Shine zaka ga duk gaskiya in an ga mutum idansa sai ta rufe, ba zai gani ba, ya makance. Duk wani alkhairi sai ga mutum ba zai haɗu da ita ba, saboda zuciyarsa ta riga ta rufe. Shine fa zaka ga mutum ko shawari ne da ka bashi akan wani abin da zai cutar da shi, to sai ya halaka din kawai. Saboda me yasa? Ya bar sallan juma'a, yana wasa da sallan juma'a. Da haka ya jama'a, ba ƙaramin musiba ce ga mutum a samu wai baya halattar juma'a ba. Wannan sharri ce, musiba ce. Domin ko ka bari ko Allah ya rufe maka zuciyarka, duk gaskiya ba za ta shiga ba. La yantahiyanna aqwamun, wallahi wasu mutane su dakata su hannu an wadi'ihimul jumu'a, daga barin halattan su sallan juma'a. Aw la yahtimanna Allahu ala qulubihim, ko kuma Allah ya rufe musu zukatansu. Allah ya tsare mu. Kaga halattan juma'a wajibi ne. Juma'a ƙarfinta yafi ƙarfin azhar. Ƙarfintan yasa ta ɗauki azhar. In ka yi ta ba za a ce maka me yasa ba kai azhar ba. Idan kai ƙiyinta dole ka zo ka yi sallah raka'a huɗu. Me ya kun fahimta? In ka ƙiyinta Dole ka zo kai sallah raka'a huɗu azhar. Amma in ka yi ta, ta ɗauke maka mene? Allah ya yafe maka azhar. Kuma ga ta raka'a biyu, amma ƙarfinta sai aka ɗauke maka ma azhar. Girman juma'a ya sa kun ga aka ɗauke dukkan limamai gaba kiɗi kakaf, sai suka zo suka taru ƙarƙashin limami ɗaya. Ba haka ba ne? Don su zo a haɗa zumunci. Da haka juma'a mahaɗa ne, matattaranmu ne na zumuncinmu. Kar ku yi wasa da ita. Duk halin da kake ciki kawai ran juma'a ka dakatar da shi kawai, ranan zumuncinmu ne, mu je mu haɗu da juna, da wancan limamin, da wancan limamin, da shi da mamunsa, wancan limamin da shi da mamunsa, wancan limamin da shi da mamunsa, duk a zo a taru a ƙarƙashin limami ɗaya, ƙarƙashin kalma ɗaya, ja ku sallah. Ranan sallah kuma ƙarama, da limamin juma'an can da shi da mamunsa tare da khamsu salawat ɗinsa, ya tattaro su na can da na can, duk aje a taru ƙarƙashin limami ɗaya. Shi ma limamin juma'an ya je sunkuya ƙarƙashin limami ɗaya, a jagorance shi, a masa shugabanci da babban sallah da ƙaramin sallah. Shi ma limamin idi ya kama hanya ya tafi aikin hajji ƙarƙashin limami ɗaya, ya jagoranci duk duniya gabaki ɗaya. Duk matsayinka da matsayinka da kake ji na limanci, ko kaiwa limamin idi, ranar da aka je ka sunkuya ka ɓata a wajen kawai, shugabanka guda ɗaya ne ya ja ku sallah. Ranar Arfa a jikin harami ka je ka tsaya ƙarƙashin limamin duk duniya ya jagorance ku. Duk wannan tsari ne na Allah, rana ne na haɗuwan dukkan musulmi da zumuncinmu. Yanzu duk yanda kuka taru a nan wajen kuke sauraron karatun nan, ai mun haɗa zumuncinmu ne. Wato Allah yana da wani tsari da yake tafiyar da mu. Duk inda ka je kake jin kai shugaba ne, to sai Allah ya kai ka inda za a tsara, a zare ka, a cire maka shugabancin. Yanzu kun ga ai dukka kun bar gidajen ku, ba kun zo kun bi sallah ba? In ka koma gidanka ka je kai shugabancin, amma yanzu nan kai ba shugaba ba ne. Ba haka ba ne? Saboda ka zo ka kaskanta jikin mutum ɗaya, ba za ka sunkuya ba, ba za ka ce Allahu akbar sai ya faɗa, ba za ka sallame sallan ba sai ya faɗa, ba za ka sunkuya ba sai ya ɗago, sai ya sunkuya, ba za ka ɗago ba sai ya ɗago. Muna ganewa? Ƙarƙashin limami ɗaya. To haka tsarin musulunci yake. Yanzu gobe juma'a ko? To za ka ga dukkan limamai kowa ya bar masallacin shi ya tattara da shi da mamunsa, kowa ta kansa ta kansa, ya yi wanka ya canja kaya. Ko baka wanka ranar juma'a, to ranar sai kayi wanka. Manzon Allah ya ce ghusl yawmil jumu'ati faridatun ala kulli muhtalimin. Wanka ranar juma'a ba? Duk taltalin ruwanka da taltalin sabulunka da zuhudinka, in kana zuhudu na rashin wanka, ka ji kai ta tsami a ɗakin matanka, to ranar juma'a sai kai wanka, ko kai akuya ne kuwa sai kai wanka, ka kama hanya kuma ka je ƙarƙashin limami ɗaya ka je kai sallah. To shine manzo Allah ya ce la yantahiyanna aqwamun, wallahi wasu mutane ko dai su dakata su bar an wad'ihimul jum'a, wad'i yana nufin tarkihimul jum'a, su bar barin juma'a tana wuce musu, aw la yahtimanna Allahu ala qulubihim, ko kuma Allah ta'ala ya rufe musu zukatansu kirf, duk gaskiya in ta zo ba za ta shiga ba, duk gaskiya in ta zo ba za ta shiga ba. Wallahi ba laifi ba za ka ga wasu ana ta wa'azi, wa'azin ba zai shiga ba. Allah ya rufe zuciyar ne, Allah ya rufe zuciyar ne. A ce ga gaskiya, ce bai gani ba. A samu abin da ma zai sa kuka, shi yayi dariya ma. Akwai wanda an ja aya an yi kuka, shi yayi dariya, shi bai ga abin kukan ba. Zuciyar ne ta rufe. Asara ce. Ina fata mun fahimta. Thumma la yakunanna min al-ghafilin, sannan manzo Allah ya ce sai su kasance cikin rafkanannu. Allah ya tsare mu da rafkana, su zamanto gafalallu, rafkanannu. To barin juma'a musiba ce. Wata hadisin kuma da na taba karanta shi, wanda ya bar juma'a guda har sun kai guda uku ba tare da uzuri ba, to Allah zai rufe zuciyarsa.
Shine Allah ta'ala ya ce wa iyyaru kullu ayatin la yu'minu biha, in sun ga kowane aya ba za su imani da ita ba. Kuma Allah ya ce afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin. Shi Allah ya ce wa khatama ala sam'ihi. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, kaga mun wanda ko ba ni labarin wanda Allah ta'ala wanda ya riƙe ma'ana zuciyarsa ita ce Allahnsa. Wa khatama ala sam'ihi, Allah ya rufe kunnensa, duk gaskiya ba zai ɗauke ta ba. Wa qalbihi, zuciyarsa Allah ya rufe ta, ba abin da zai shiga, kai ta wa'azinka ba zai ɗauka ba. Wa ja'ala ala basarihi ghishawa, a idanunsa gaskiyan da kai kake buɗe aka gani din shi ba zai gani ba. Allah ya sanya wani yana gishawatan. Sai Allah ya ce wannan banzan mutum faman yahdihi min ba'dillah, waye dai shirye da shi in ba Allah ba? Afala tadhakkarun, ku ba za ku yi hankali ku tunani ba? Ba mai shirye da irin wannan. Kuma Allah ya ce innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun, lalle wanda kalman Ubangijinka ya tabbata akan su na halaka ba za su taba imani ba. Shine wanda Allah ya rufe zuciyarsa. Walau ja'atum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim, ko da kowane aya da ta zo musu ba za su imani ba har sai sun ga azaba mai raɗaɗi tukunna. Me yasa manzon Allah ya dinga wa'azi duk duniya? Ka ga mun da kai manzon Allah iya wa'azi akwai? To amma manzon Allah sallam ya zo yayi wa'azi da yawan gaggagaggan arna sun tafi wuta. Duk abin da yake faɗa din su ba su gani ba, duk abin da yake faɗan su ba su ji ba, na ji ba su ji ba, na gani ba su gani ba, na fahimta da zuciya ba za ta yi aiki ba. To Allah ya tsare mu. To da haka halattar juma'a yana kawo kyawun zuciya, yana gyara hali, yana gyara ɗabi'a. Mu dinga halattar juma'a. Kuma ma dukka abin da za ku sake lura shine shi abin da yake faruwa shine abin da yake gyara mana zuciyar mu sallah ne. A riƙe sallah akan kari. Idan kana sata ka dage da sallah, za ka daina sata. Idan kana zina ka dage da sallah, za ka daina zina. Duk wani laifi da kake yi kowanne ne, ka dage da sallah za ka daina yi, ka kuma fuskanci Allah, Allah zai raba ka da shi. Ina fata muna fahimta. Duk wani laifi in ka dogara ga Allah ka kama yi, Allah zai raba ka da shi. Wulakanta iyayenka, Allah zai raba ka da shi in kana sallah. Saboda mutumin nan da nake gaya muku hadisi gashi cikin abin da yake da suna ƙarƙashin ayan nan na utul ma uhiya ilayka, Ibnu Kathir ya kawo hadisi cewa wani aka samu manzo Allah kace wani fa barawo ne, gashi da ƙoƙarin sallah kuma yana idarwa kuma ya tafka mana sallah, ya tafka mana sata. Sai manzo Allah ya ce ya ci gaba da yi, in dai yana yi to zai daina, kuma ya daina. In kaga kana yin sallah kuma kana yin wasu munanan ayyuka, to alama ne sallanka ba ta karbuwa. Haka manzo Allah ya faɗa, ba ta karbuwa ne. Amma in tana karbuwa zai gyara halayenka. Ana fahimta? Allah ya gyara mana. Wa an Salamata bin al-Aqu' radiyallahu anhu qala kunna nusalli ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam al-jum'ata thumma nansarif wa laysa lil-hitan dhillun nastadhillu bihi, muttafaqun alayhi wal lafdhu lil-Bukhari. Wa fi lafdhin kunna nujammi'u ma'ahu idha zalat ash-shamsu thumma narji'u natatabba'u al-fai'a. Wannan hadisin yana daga cikin hadisin da ka iya yin sallan juma'ar ka da wuri. Da ka iya yin sallan juma'an ka da mene? Da wuri. Shine wasu suke da hujjan cewa da ka yi sallan juma'an ka ƙarfe 9 ba matsala ba ne. Karfe nawa? 9 ba matsala ba ne. Domin wannan hadisi abin da yake faɗa, Salamata bin al-Aqu' radiyallahu anhu, gashi hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito, ya ce kunna nujammi'u mun kasa kunna nusalli ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-jum'a, mun kasance muna yin sallan juma'a tare da wane? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma nansarifu, sannan sai mu tashi mu juya mu koma gida mu idar da sallah. Mun kama hanya muna ta tafiya. Walaysa lil hitan Dhillun nastadhillu bihi. A jikin bango babu wani inuwan ma da zaka iya zuwa ka samu. Bango ma bata yi inuwa ba wani bango inuwa ma bai samu ba kenan. Kun san akwai yanda da kana tafiya da ka je ka samu jikin garu yayi inuwa. Ba lokacin rana ta yi zawali ba? To nan kaga in ka je ka duba ƙarfe 9 shine wannan yanayin. Zuwa ƙarfe 10. Ina fata kun fahimta. Babu ma wani inuwan da zaka je ka tsuguna. Irin su 12 ɗin nan. Ana ganewa? Babu. To kun ga a nan yana gwada manzon Allah yayi sallah da mene? Da wurwuri. Wannan shine hujjan. Sun kasance suna yin sallah tare da manzon sallam har ma su tashi su koma ba wani bangon da ta yi inuwar da za a tsuguna. Wannan shine hujjan wasu daga cikin malamai da suke ganin ya halatta a yi sallan juma'a ƙarfe 9 da hantsi kenan lokacin walha. Ya halatta a yi sallan juma'a daga 9, 10, 11, 12 wa hakaza. Ina fata mun gane. Wa fi lafzin, wannan muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Wal lafzu lil Bukhari, lafazin na Bukhari ne. Wa fi lafzi li Muslimin, a lafazin Muslim, kunna nujammi'u ma'a rasuli ma'ahu, mun kasance muna yin juma'a ma'ahu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idza zalati shamsu, nan kuma ya ce idan rana ta karkata lokacin azhar. Thumma narji'u, sannan sai mu tawo, mu kamo hanya. Fa natatabba'u fai'a, muna bibiyan inuwa. Kaga a nan suna tafiya ga inuwa bayan rana ta me ta karkata. In rana ta karkata kan ai da a samu inuwa. To nan kaga suna tafiya suna bin inuwa. Kun gane? Me wa ana fahimta? To mu je gaba. Wa an Sahal bin Sa'd radiyallahu anhu qala, an karbo daga Sahal dan Sa'ad, Allah ya kara mishi yadda, yake cewa kunna naqilu wala natagadda illa ba'da al-jum'a. Muttafaqun alayhi wal lafdhu li muslimin wa fi riwayatin fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Yace an karbo daga Sahal bin Sa'ad, an karbo daga Sahal dan Sa'ad radiyallahu anhu, Allah ya kara mishi yadda. Qala ya ce kunna ma kunna naqilu, ba mu kasance muna yin kailula ba. Kun san kailula? A Hausa ma kun san kailula ku? Me kailula? Masha Allah, yawa. Baccin da ake yin ta na yaushe? Na hantsi. Shine kailula. Me ya kun fahimta? To shine ya ce ma kunna naqilu, ba mu kasance muna yin kailula ba, baccin hantsi. Wala natagadda, kuma ba ma cin abinci breakfast. An gane? Sukan jinkirta ma ba sa karyawa. Shine wala natagadda illa ba'da aljum'ati, sai bayan sallan juma'a tukunna. Wannan hadisin ma yana gwada maka cewa ana yin sallan ne da wuri. Hatta kai ga kaman da hantsi ne ake yi lokacin walha. To ma sai su jinkirta kawai, bari sai sun yi sallan juma'a, ai in an jima kaɗan da a yi. Da haka ba za su yi breakfast ba, ba za su karya ba, ba su ci abincin safiya ba, har sai in Allah ya kai mu tukuna sun yi sallan juma'a. In sun yi sai su yi breakfast ɗinsu, sai su kuma kwanta su yi baccinsu. Kaga da ka samu tsawon lokaci ka kwanta ka huta, sai ka tashi kuma ka yi la'asar ɗinka da tsawon lokaci. Ba ya fi ba? Yawwa. Wa fi riwaya, a wata riwaya, fi ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ku? To, yanzu wannan hadisan sun warware mana matsala cewa lalle ya halatta a yi sallan juma'a da wurwuri ko?
Babu matsala. An gane? Eh, Allah ya ba mu sa'a. To yaushe ne ƙarshen lokacin Juma'a? Yaushe ne? Tunda an ji farkon lokacinta. Yaushe ne ƙarshenta? Domin malamai sun samu saɓani akan lokacinta. Mu ɗan karanta kaɗan mana ko? Maganganun kaɗan. Ittafaqa ulama, malamai sun yi ittifaqi ala anna akhira waqti salatil jumu'a, lalle ƙarshen lokacin sallan juma'a, ya khuruju bi intihai waqti salati dhuhr, yana ƙarewa ne yayin da lokacin sallan azhar ya ƙare, shine lokacin dab da a shiga la'asar. An gane? Wannan malamai sun ittifaqi. Wa zalika bi dukhuli waqti salati al-asr, wannan kuma daga shigan lokacin sallar la'asar to juma'a ta ƙare. Ina fata an gane. Za a iya yin juma'a ƙarfe 3, za a iya yin ta 3 da ɗan kankani kafin dai lokacin azhar ya fita. An gane? Waqtalafu fi awwali waqtiha, amma malamai sun samu saɓani akan menene farkon sallar juma'a, wanne ne farkon time din. Fa dhahaba al-a'immatu thalatha, malamai guda uku sun tafi ila anna waqtiha, cewa lalle farkon lokacinta yabtadi'u bi zawali shams, yana farawa ne da lokacin da rana ta karkata, kazzuri, kamar lokacin sallan azhar. Me ya kun fahimta? Yawa. Wastadallu ala zalika bima rawahu al-Bukhari, sun kafa dalili akan wannan da abin da Imam al-Bukhari waito an Anas, daga Anas qala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, madala ya kasance yusalli al-jum'ata, yana yin sallan juma'a hina tamilu shams, lokacin da rana ta karkace. Wannan hadisin Anas ya ce annabi ya kasance yana yin sallan juma'a lokacin da rana ta mene? Ta karkace. To kun ji wannan hadisin abin da ya faɗa. Wa dhahaba al-imam Ahmad, Imam Ahmad ya tafi fil mashhur min madhhabihi, abin da yafi shahara cikin mazhabansa, ya tafi ila anna dukhula waqtiha, lalle farkon lokacinta yana farawa yabtadi'u bi dukhuli waqti salati al-eid, yana farawa ne tun daga lokacin sallan idi. Yaushe ne lokacin sallan idi? Eh, 8. To shi abin da ya faɗa kenan. Domin kaga ƙarfe 7 ma ai. Domin lokacin batta ma 7. Ai Malam Abdurrahman, lokacin sallan idi yana farawa ne daga lokacin da rana ta fito, ba farkon fitowanta ba, amma in ta fito sai ta karya, hasken ta baje, to lokacin ya fara. Ni ina ga kuma ƙarfe 7 ma ai lokacin yayi. Lokacin ai ina ga 7 ta yi. 7 ne, wata rana ma kuma 6 da wani abu. To yanzu kun ga a mazhaba na Imamu Ahmad bin Hanbal lokacin sallan idi ne. Kenan kaga zaka iya kai sallan juma'ar ka ma. Idan kai sallan juma'ar ka sai ka zauna, a in kai sallan asuba ran juma'a sai ka zauna ma ba da ka je gida ba, ballantana ka je ka karya. Sai an yi sallan juma'an ka sai ka tashi ka tafiyar ka, ka je ka karya kai breakfast ɗinka. Yayi daidai da maganar wa'incan sabon ko bai daidai ba? Cewa ba sa karyawa, ba sa yin bacci safiya har sai in sun je sun yi sallan juma'a. Ya fito yayi daidai? To kun ga shine abin da ake magana. Ina fata mun fahimta. A mazhabansa shi ya halatta ai haka. Wastadalla ala zalika bima rawahu Muslim, shi ma ya kafa dalili akan wannan da abin da Imam Muslim ya rawaito. An Jabir, daga Jabir, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam kana yusalli aljum'ata, annabi ya kasance na yin sallan juma'a, thumma nadhhabu ila jamalina fanurihuha hina tazulu ash-shams. Yace kana yusalli jum'ata, annabi ya kasance yana yin sallan juma'a, thumma nadhhabu, sannan sai mu tafi ila jamalina, zuwa ga raƙummanmu, fanurihuha, Sai mu je wajen raƙuminmu, sai mu je mu hutasar da ita, mu sa ta ta huta. Hina tazulu shams, lokacin da rana ta karkata. Kaga sai sun yi sallan nema tukunna. In sun yi sallan daga baya sai je su ɗauki raƙuminsu su je su hutasar da ita. An dawo kenan. An gane? Kun ga an yi sallan kafin me? Kafin rana ta karkata. Me ya kuna ganewa? Ku lura da lafazin hadisin. Kana yusalli aljum'a, annabi ya kasance yana yin sallan juma'a. Thumma nadhhabu, baya cikin littafin ku, ina karanta shi a nan ne. Thumma nadhhabu, sa'an nan sai mu tafi ila jamalina, zuwa ga wato raƙumman mu. Fanurihuha, sai mu je mu hutasar da su. Yaushe? Bayan sun yi sallan juma'a. Sun yi sallan juma'a sai je su kama raƙuminsu. Ku lura da lafazin hadisin. Sukan yi sallan juma'a tare da wa? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan sun idar da sallan sai su je su kora raƙuminsu su sake su je su huta. Yaushe suke sake raƙumin ta huta su? Bayan rana ta yi karkata, lokacin da rana ta karkata. Ya gwada sun yi sallan kafin rana ta karkata, kuma har an dawo lokacin da suke hutasar da raƙuminsu lokacin da rana ta yi zawali. Kun gane mahalli shahidin? To ya gwada an yi sallan juma'a kafin rana ta, kafin lokacin azhar. Wannan yana gwada maka ya halatta. Walil jumhur ta'wilat, jumhurin malamai suna da tawili ba'idatan wanda take da nisa, muta'assifatan ala hadha alhadith wa amsalihi. Wa hadithu Anas fil Bukhari la yunafi hadith Jabir. Hadisin Anas cikin Bukhari baya kore hadisin da yake cikin Muslim na Jabir. Fa innahu ta sallallahu alaihi wasallam taratan yusalliha qabla zawal, saboda manzo Allah wani lokaci yakan yi sallan juma'a kafin rana ta karkata. An gane? Wa taratan ba'dahu, wani lokaci kuma manzo Allah yakan yi sallan bayan ranan ta yi zawali. Akwai matsala a ciki? Babu matsala. Mu ma dan mun yi sallan mu kafin rana ta karkata ba matsala. Gashi nan annabi wata rana yakan yi sallan juma'a kafin rana ta yi zawali, wata rana kuma bayan rana ta yi zawali. Ina fata mun fahimta. Shi yasa Albani Zaria har ya mutu yana da fahimtar dai sallansa ƙarfe 9 na juma'a. Wanda sai to ai dai kawo rikici, a to yin aishe ke sa a ji ai research, domin wani bai san wannan ba, zai ce sabon addini ne. Kai dai abin da ya kamata shine kafin ka karantar da mutane, kafin ka aikata ka karantar da mutane. Kar ka zo ka fara aikatawa baka karantar da mutane ba, za a munanta maka zargi. An fahimta? Yawwa. Wal afdal, abin da yafi falala, an takuna sala ba'da zawal. Kunji abin da yafi falala shine ayi sallah bayan rana ta karkata, abin da yafi. Amma in an yi wancan ya halatta. Wanne yafi? Bayan rana ta mene? Ta karkata. Abin da yafi kenan, rana tana karkata daga tsakiyar sama sai ayi sallah. Muna fahimta? Li'annahu al-ghalib min fi'li an-nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda shine abin da galibin aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa li'annahu al-waqtu al-mujma' alaihi bayna al-muslimin, saboda kuma shine lokacin da dukkan al'umman musulmi suka yi tarayya akai cewa lalle an fi jin daɗi ayi sallar juma'a bayan rana ta yi zawali. Wal ijma' wa adamu tafarruq aula, haɗin kai da rashin samun rabuwan kai shine abin da yafi. Kullum a dinga samun al'ummar musulmi kansu a haɗe shi yafi alkhairi akan a dinga samun saɓani. Ko da wancan ɗin ta halatta. Kun manta da karatunmu da ba mu jima da yin ta wancan sati na ƙasar, wanda Uthman bin Affan shekara 6 yana ta yin ƙasaru, kuma ran da ya zo ya bari sahabbai suka masa inkari cewa ya aka yi annabi bai iyakance ba, kai yanzu ka zo ka iyakance, har yanzu kai bako ne. Kuma Usman bin Affan ya bi maganansu, ya ƙi bin maganansu, ya ci gaba da cika sallah raka'a huɗu.
Su sun ƙi bin sa, ba sun bi shi ba, amma ba haka suke so yayi ba. Ana son haɗin kan musulmi ne. Yanzu ka duba yanda social media take cika da rikici akan abin da ba rikici ba. Ɗaukan hoto. Matsalan ɗaukan hoton nan da na yi bincike a kanta na gani, sai na ga wallahi ba abin rikici ba ne. Ba abin rikici ba ne. Ina fata mun fahimta. Me dalili? Duk hadisi ɗaya ce, amma kowa da yanda ya fahimci hadisin cikin malamai. Ina fata mun fahimta. Kuma dukka in ka je maganan kowa na nan. Mas'ala ɗaya ne idan da ka ɗauka, in dai da ka haramta ɗin ma gabaki ɗaya, to ka haramta duk gabaki ɗaya kowanne. Kowanne ka haramta. Da bidiyo da hoto, wannan duk ɗaya ne. Hatta malamai na zamani waɗanda suke da ilimi na kimiyya sun yi bayanin hoton bidiyo da kuma hoton mene da za a ɗauke ka haka sandararre. Suka ce wannan ɗin ma na bidiyon ya fi hatsari in dai da ka haramta ma. Shi yasa Muhammad bin Abdul Khaliq al-Qarni, wallahi ni ban taɓa ganinsa ba, saboda ko bidiyon babu yadda ai ba. Yace in gaskiya ce inda a haramta wannan ma haramun ne. Yace in ka haramta hoto sandararre ka halatta wannan, kai san zuciya kai. Yace ka kawo inda wannan ɗin ta halatta. Yace kuma asalin abin da aka fi ma kwaikwayon halittan Allah, tunda an ce kwaikwayon halittan Allah ne, to abin da tafi kwaikwayon halittan wannan ne ta fatsari, saboda ita wancan ɗin sandara take, wannan kuma gashi har motsin ma yana yi. Shi kuma halittan Allah gabaki ɗaya kwaikwayon san shine ka yi shi ma ka sashi yana motsin. Ina fata an gane. Me ya kuna fahimta? To dukka shine irin waɗannan matsalolin. An gane? Akwai matsaloli da yawa. Akwai wanda suka cikin malaman, akwai wanda suke da fahimtar cewa hoton da annabi ya hana na zane ne. Shi kuma wancan na zane kwaikwayo suke yi, kuma duk kwaikwayonsu ba za su fitar ya fitar kiliyali ba. Shi kuma wannan ba kwaikwayon kai ba, suka ce kai ɗin ne aka ɗauko, ba kwaikwayon kan aka yi ba, kai ɗin kai ɗin ne. Ina fata mun fahimta. So kaga duk wannan fahimta ce tasu. Wa kullun qad qala ulama. In ka je ka dinga bin irin yadda malamai suka yi ta tattauna akan abu, to shine. To zaka ji wasu suna cewa a'a, tawilin mutane, ga annabi ya ce, kuma su ga abin da suke zuwa su ce malamai sun ce kaza, sun ce malamai sun ce kaza. A'a, to wannan maganan ai kuskure ce. Qur'ani fa ya gaya mana malamai na da mu riƙe su karantar da mu. Kuma duk duniya ba wani malamin da zai zo ya ɗauki gundarin hadisi ya fassara shi kaɗansa ba tare da ya ji mai malamai suka faɗa ba, ɓarna zai yi. Ba wani ayan Qur'ani kai kanka kai tsaye da zaka zo ka ce zaka fassara ta da zunzurutun jin larabcinka, face barna kai, dole sai ka ji mai malamai suka faɗa. Ba haka ba ne? To cin bakin mutane da ake ta yi, wai ai in mutum dai haramta ko zai san zuciyarsa sai ya kawo maganan wancan malamin, ya kawo maganan wancan malamin. Ah, to malaman da suka yi wannan maganan me amfanin sa? Ba dan a karanta ba ne? Me matsalan, me yasa aka kawo mazhabobi? Fahimtar Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, duk ba karatun ba ne. Kai dai abin da ba kayan rikici ba, a ita rikici kawai. Social media ta cika go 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 go, surutu, ihu ihu. Wannan ya kushe wannan, wannan ya kushe wannan. Wallahi tallahi barna ne ake. Lokacin da kuma ya kamata a karantar da mutane addinin sai ta kare a hayaniya. Mutane ba san kabli ba, ba san ba'adi ba, sai dai zagi. Ba haka ba ne? Sai dai zagi. Yanzu bala'in da ma muka samu yanzu, wasu 'yan yara da ake kinkishewa jahilai, aya ma ba su iya ja ba, suna sa baki akan malamai suna zagin su. Yanzu wani ɗan iskan yaro, ba sunan da zan kira shi in ban da wannan, ɗan iskan yaro, ɗan iskan yaro kawai.
Fitsararre mara kunya. Yanzu Alƙasim Hotoro, ko kai malami ne, kafin ka masa raddi ai ka ɗan yi bi a hankali. Ba haka ba ne? Ko kai malami ne, in da kai mai martani ai ka ɗan bi a hankali tukunna, saboda ilimin da Allah ya masa. Amma yaron nan sai da yi kan Alƙasim Hotoro yana abin nan, kuma ƙinƙisan su ake ana koya musu irin wannan. Ba fitsara ba ne wannan? Ai fitsara ne, barna ne. Yanzu Isa Ali, ko kai shedan ne, ai ka san malami ne. Ba abin da suka sani. Wallahi wallahi na rantse maka da Allah, na ga wani ya saka kyamara, ya cakwada hula, yana radiyo Isa Ali, yana kuma kore masa malantan ma. Ko usulu salasa ba su iya ba. Kuma Isa Ali kafin ya bar garin nan ya koyar da littattafai na ilimi da yawa. Nahwu ne, usul fiqi ne, mustalahul hadith ne, wanne ne, wanne ne, duk ya karantar. Kana nan kazami, an koya maka fitsara ba a koya maka karatu ba. Ka je ka hau kan malami da yake tara al'umma yana karantar da su, kana masa abin nan. Duk an koyar da yara rashin kunya. Na rantse da Allah, wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, ina roƙon Allah ya ceci waɗanda suke kan wannan bata ɗin. Allah ya cece su. Bata ne, ba alheri ba ne. Kawai dan haka shine fa harkan da ake ta yi din. Shi yasa ni bana ganin cewa mu dinga hawa kan ƴan uwan malamai muna zagin su alheri ne, sharri ne. Wannan raddate-raddatan da ake yi din, ko da ina da bambancin fahimta da wani malami, to in masa adalci, in kimanta shi. Dan in ba haka ba, ina koya wa duniya su ɗauke shi mutumin banza. Shi yasa ake ƙinƙisa wasu ɗan iskan yara suna tashi kai tsaye sai su yi kan malami su ci mutuncin shi. Yanzu na ji wani yaro ɗan iska da yi kan Alkanawi yana cin mutuncin shi, ƙarara yana ambatan sunansa, a harcen sai yake kiran Alkanawi yana cin mutuncin shi. Kai tsaye kan Alkanawi yana zagin shi, yana cin mutuncin shi. Na ce kai ka duba wannan ɗan iskan yaro, a ziga ka a je a kunna maka kyamara kai kan Alkanawi kana zagin shi, me ya maka? Kai me ka sani? Allah ya sauƙaƙa. Musiba ce. Mu je karatu. Yanzu wani yaro da na gan shi ya sa kansa malantan ya zama aikin banza ne? Kai da aka san ka a jan baki. Allah ya sauƙaƙa. Koyar da rashin kunya ne, kuma ba a zaunar da kai an koya maka littafi daga farko zuwa ƙarshe ba, sai aka koya maka zagi, sai aka koya maka kawai kai dai ka yi depending. An mai da addini ya zama siyasa. In ni ɗan siyasa ne wani ya zage ni, sai in nemi ɗan iska ma zo ka mai da martani. In ni ɗan siyasa ne, wannan ma shi ma haka. Duk ɗan siyasa ba sa zama sai tare da ɗan iska a gindinsu. Ba haka ba ne? To mun mai da addininmu haka. Kai ka duba darajar Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya ƙara mishi lafiya, ku ce amin. Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ka duba kima irin tashi, ka duba daraja irin tashi, ka duba haddan Qur'ani irin tashi. Duk Bauchi ban san mai haddan Qur'ani irin Sheikh Dahiru ba. In ya mutu kuma ban san wani mai haddan Qur'ani kaman shi ba. Ko kai tsinanne ne, ka san abin da na faɗa gaskiya na faɗa. Ko kai waye, ka san Sheikh Dahiru garkuwa ne wa addinin musulunci. Bar mu da bambancin fahimtar mu, ni ina fahimta na shaida nasa fahimta, garkuwa ne wa addinin musulunci. Yanzu haka ko ka san da cewa ba wanda ya isa ya ba da kariya ya yi magana da harshen musulunci duniya ta ɗau zafi in ba shi ba? Ka gaya min wanda ya isa. Duk wasu malamai da aka ji su zo suna ta wa'azi, suna ta wa'azi, za su jima suna yi ba a ji ba. Tinubu da kake ji yanzu nan in yana son yi magana shi, gaya masa magana ya ce a canja wannan tsarin, wallahi Tinubu sai ya girgiza, sai ya gyara. Afirka gabaki ɗaya kakaf ba wanda ya isa jijjiga ta da harshen musulunci, wallahi Sheikh Dahiru. Ba haka ba ne?
Amma sai aka kinkisa wasu ƴan iska fitsararru sai su yi kanshi ko dan tsufansa da girmansa. Wallahi tallahi na rantse da Allah ka girmama shi. Amma ana koya ma wasu rashin kunya da fitsara wai da sunan jarunta. In ba kai hakan ba kai ba Ahlus sunna ba ne. Ina mafita a cikin wannan aikin da muke yi? Ba mafita. Jahilci ne, hauka ce. Shi yasa ake ta kinkisan fitsararru suna ta cika waje. A sa ka a ɗaki a shirya maka maganganu a ce zo ka watsa. A sake saka wancan a ɗaki a shirya maka abin da ka faɗa ka watsa, kuma kan wasu masu daraja. Me amfaninsa? Yanzu Sheikh Samba Yusuf Rigacikun, ko kai tsinanni ne, ka san dattijo ne, kuma ka san ya ba da gundumawa wa addinin musulunci. Haka ne? Yana ma kai. Sheikh Abdullahi Balalau, ko kai wane ne, ka san yana ba da gudumawa musulunci. Umda ne wa Ahlus sunna a wannan lokaci. Haka Sheikh Jingir Jos, wayannan dukkan malamanmu ne, ka san iyayenmu ne akan addini. Haka ne? To me fa'idan zagin su? Me suka maka? Duk abin da za ka yi akwai alheri da suka yi wanda dole ka kau da kai. Taɓa su sharri ne. Shi yasa muke ta ruɗa al'amarin addinin mu gabaki ɗaya, mu kanmu muna tabba mu gane inda muka sa kanmu ba. Mun je mun mai da kanmu arna suna ta kallon mu muna ta hauka. Wannan ya zo ya kafa kyamara, wani mai jan baki ne fa sai ya zo ya kafa kyamara ya zagi babban malami, wani ma ya zo ya kafa kyamara ya zagi babban malami, wani ma ya kafa kyamara ya zagi babban malami, sai ya dawo kuma shi ya zama shekh. Ko shi ma shekh ne. Wannan ba alheri ba ne. Ba alheri ba ne. Sharri ne. Ina fata mun fahimta. Haka na ji wasu fa suna raddi wa Dr. Abubakar Birnin Kudu. Nace wannan ba fasira ba ne, ba ci gaba ba ne. Yanzu in ana raddi ma a yi wa Dr. Abubakar Birnin Kudu. Dr. Abubakar Birnin Kudu ne in ana raddi a masa raddi? Wanda kullun ni in na ga yana karantarwa tausayinsa nake ji. Baya shiga harkan kowa. Abin da ya zo masa karatunsa sai ya bayani. Kuma kullun ya ba da shawari ne wa 'yan Tijjaniya, ya ba da shawari wa Ahlus sunna. Ya ce yara yaran nan da kuke tasowa ku bi a hankali, ku dinga kulawa. Ya ce yara yaran nan da kuke tasowa ku rage rawan kai. Da shi da ba karatu ba, su suna ganin su malamai ne, kuma ba wani abu ba ne, son suna ne, suna ne ake nema. Na fata mun fahimta, suna ne ake nema. Yanzu wani da na gan shi ya je yana zagin Asadus Sunna, yana ce kai wannan akwai ɗan iska wallahi. In ka zauna kusa da Asadus Sunna zaka gane waye shi. Yana da dattako. Bar ganin shi yanda kake ganin saka, yana da dattako. Ko yau aka ce Asadus Sunna ya zama jagoran musulmi a Najeriya, an samu jagora, kuma wallahi zai iya. Ina fata mun fahimta, wallahi zai iya. Domin Asadus Sunna kana jin shi daga nesa ne, kuma da gaske yake ba da sunnan manzon Allah kariya. Kun san suna tana tasiri a jikin mutum. To sunan nan da aka ce masa Asadus Sunna, zakin sunna, ta yi tasiri a jikin shi. So ɗaya in ka mu'amalance shi sai ka ji kana son sa. Sai dai ba Allah kake nufi ba. Kuma yana da karatu, ba jahili ba ne yadda wasu suke zagin shi. To mu dinga ƙinƙisa wasu suna yin kan irin waɗannan, ba ƙaramin sharri ba ne. Kana gida kana damuwar ka, shi kuma yana ba da musulunci kariya. Rana guda wani malami ya saba da shi sai ka ji ya ji yayi carab, an saba da malaminmu. Kuma kana neman yaddan malam? Yaddan Allah ake nema. Da yawansu fitsararru Yaddan malami suke nema, wallahi tallahi. Yasa abin da
Kuma a bayan idanun malami suna zagin sa.
A bayan idanun malamin ma su je su zage shi. Ai to ai munafunci ne irin wannan. Ai mu mun sani a bayansa zagi suke yi. Mu da muke da muryan wasu, wallahi tallahi na rantse maka da Allah, tonan asiri bai da amfani ne. Bai da amfani ne. Domin ni da kake kallo, in nace zan yi maganganu ba za su yi daɗi ba. To yasa muna nan muna haƙuri. An fahimta? Shine kuma abin da Allah ya ce mana, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid 'anil jahilin. Dan haka ne na isar da sako ne. An fahimta ko? Yawwa, mu gyara tarbiyyar mu, mu saka addinin mu a gaba, mu girmama malaman mu, mu darasta su, shine abin da ya kamata. Ina fata muna ganewa. Yawwa, Allah ya ba mu sa'a. Ga malaman namu ma iyayenmu ne yanzu duk suna ta furfura, suna ta kakkarewa. Nan gaba kaɗan duk waɗannan da kake kallon su Malam Abdul Wahab ɗin ba da ka neme su, da ka neme su a duniya ka rasa. Su waɗannan da kake kallo su bin Usman ɗin da kake kallon su da ɗan furfura su Rijiyar Lemo, su ne iyayen gaba kiɗe, su ne suke riƙe da tutan abu. Duk su ne, kuma muna tsaftar zubar da mutuncin su. Ai bai kamata ba. An gane? Su Professor Mansur Sakkwato duk furfura ya riga, su ne iyayenmu, su ne yanzu da su zamanto su ne musuluncin. An gane? Duk su ne fa iyayen yanzu. Domin yanzu Muhammad Abdul shi Malam Abdul Wahab Imam Ahli Sunna ai ya gaji, ka ga mun sa ansa, ai ya gaji. Ga limamin Gwallaga ya rasu, shi ma ya gaji. Duk iyaye ne wayannan sun tafi. To wayannan su Rijiyar Lemo ɗin nan su ne iyayen fa yanzu. Duk su ne. Ka duba yanda furfura yake ta kakkashe su. Kwana kaɗan da aka ji sun tafi, to su waye gurbin su? Ka zage su, ka ci mutuncin su. Ina riba a ciki? Yayin da fasto kuma ana ta kimanta shi a can. Duk dattawan fasto ɗin duk suna da kima. Amma mu kuma namu ɗin duk muna bin su da dutse a bakinmu. Mun zama ƴaƴan macizai, suna gudun mu. Ai maciji in ta aihu sai ta tsere, in ba haka ba ƴaƴanta su sassare ta. Ko? To duk mun zama ƴaƴan maciji, muna ta sarin uwayenmu. Dubi Bello Yabo, Sheikh Bello Yabo, ai ya tsufa. Sheikh Musa Lukuwa, shi har ya fara ritaya ma a wa'azin. Sai Isa idan ya gan shi ya hau kan mimbari, da an zo sai ya ce ku samu asada. Shi yana gwada maka aikin da yayi yanzu ba zai iya yi ba, yana bakin ƙofar rami ne shi. Duk shine manufar ba. To in ba mu haɗa kanmu muka nutsu ba, ai da mu yi ta tuttula ƴan uwanmu a rami kuma muna zagin su. Haka mu gyara halayenmu. Malamai masu ɗaure mu wasu ƴan iska gindi wayanda ba su kai matsayin ma almajirai ba, ya kamata ku ji tsoron Allah. In kun mutu kenan ba malamai sai ku, su wayancan di ƴan iska ne. Akan matsalan hoto an ce wani ba malami ba ne, akan matsalan calbi an zagi, mun zagi junanmu. Duk social media ta shiga, wanda ya cancanta ya sa baki da wanda bai cancanta ya sa baki ba, duk an saka baki. Allah ya sauƙaƙa. Wannan sako ne na isar tsakanina da Allah, ina son a yi gyara ne. Ina fata mun gane. Yawwa. Wa an Jabir radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam kana yakhutubu qa'iman faja'at 'irun min ash-sham fantafaku fanfatala, haka ne, fanfatala an-nasu ilaiha hatta lam yabqa illa 12 rajulan. Rawahu Muslim. Kun tuna da ayan nan na cikin suratul ƙarshen suratul Juma'a ko? Wa zai karanto mana ita? Eh? Ita ce ta biyu ƙarshe dai. Wa idza ra'aw tijaratan. Allah ya ce wa idza ra'aw tijaratan, idan sun ga kasuwanci aw lahwan, ko sun ga wani wasa, in faddu ilaiha, duk sai su watse su tafi wajen wasan ko wajen kasuwancin. Wa tarakuka qa'ima, kai kuma manzo Allah sai su barka kana tsaye kana ta huɗu ba. Ran juma'a ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuna ji ana sallah. To ranan juma'a majority akan zo da cin kasuwa, ko yanzu ai CNC ai akan yi wannan daren juma'a akan zo dan cin kasuwa ko? To shine sai aka taho Da ɗan abubuwa, an zo mai biri ya zo wasa da shi, mai gwaggo ya zo wasa da shi, mai menene, mai kura, a'a an kawo wani abu ne daga wani gari, a zo a gani wani abun sayarwa mai ban sha'awa. Ba haka ba ne? Manzon Allah yana kan mimbari yana huɗuba kuma ranar Juma'a. Ana sabai suna zaune suna sauraron sa, sai kuwa gashi an zo da wani abun marmari a je a gani. Sai jama'a suka tashi rutututututu aka tafi gani. Annabi na ina? Na kan mimbari. Ba wanda suka yi saurayi mutum 12 a gabansa. To shine sai Allah ya saukar da wa idza ra'aw tijaratan, idan sun ga kasuwa, abun kasuwa an kawo, aw lahwan, ko sun ga abun wasa, in faddu ilaiha, duk sai su dare su koma su tafi gare ta. Wa tarakuka qa'ima, sai su barka kai kadai a tsaye akan mimbari. Qul ma indallahi khairun min al-lahwi min at-tijara, kace musu abin da yake gun Allah shi yafi alkhairi da wannan wasan sun da kasuwan su. Wallahu khairur raziqin, Allah shine mafi alkhairin wanda yake ba da arziki. An fahimta? To ai wannan tana alaka da wannan ayan ne. Ina fata mun gane. Shine annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama kana yakhutubu qa'iman. Lalle annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin huɗuba a tsaye. Faja'at irun min sham, sai wasu jama'a suka taho daga Sham. Wasu jama'a suka taho daga ina? Daga Sham. Fanfatalan nasu ilaiha, duk mutane sai suka waiwaya, kowa ya tafi gabaki ɗaya. Wasu jama'a sun zo daga Sham, karafka sun taho daga Sham, an zo da abubuwa kala-kala abun ban sha'awa. Sai suka manta ma manzo Allah yana tsaye yana huɗu ba, duk suka watse suka bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk aka tafi. Hatta lam yabqa illa 12 rajulan, har sai da ba wanda suka yi ragowa sai mutum 12 a gaban manzo Allah. Duk jama'an nan gaba ki an dare, sai mutum 12 ne suka yi tsaya, annabi yana huɗu ba. Wannan ba jaraba ba ne? To kun ga mai da'awa dole sai yayi haƙuri. Mu ma haka muka yi ta haƙuri. Haka ne? Duk lokacin da za ka yi da'awa wa mutane, ka yi haƙuri. Ba kowa ne zai fahimce ka ba. An gane? Wani ma munanta maka zargi zai yi, kuma ka yi haƙuri. Mai da'awa likita ne. Kowane annabi bai musu faɗa ba, bai kuma musu zagi ba. Yana rainansu ne. Manzo Allah bai musu tsawa ba, bai zage su ba, bai musu komai ba. Direct kawai sai Allah ya saukar masa da aya ya ce karanta musu. Aikinsa kenan, Allah ya ce kaza, gashi kuma Allah ya saukar. Abinda kuka aikata ya jama'a, ga abin da Allah ya saukar. Allah ya yi muku magana mahalicinku. Manzo Allah ya karanta musu. Wa idza ra'aw tijaratan, idan sun ga wani kasuwanci, aw lahwan, ko sun ga wani abubuwan wasa an zo da shi ran juma'a kana huɗu ba, in faddu ilaiha, duk sai su dare su watse zuwa wannan abin su je suna kallo. Kai kuma fa wa tarakuka qa'ima, sai su barka a tsaye akan mimbari kana ta huɗu ba. Qul, ka ce musu, ma indallahi khairun, abin da yake wajen Allah fa shi yafi alkhairi. Sauraron huduban nan yafi alkhairi minal lahwi, yafi wannan wasan da kuka je gani, wa minat tijara, yafi wannan kasuwancin da kuka je yi din. Wallahu khairur raziqin. In arziki kuke nema to Allah shine mafi alkhairin mai ba da arziki. Kaga ba an gaya musu sako ba? Ba ragi ba ƙari, saƙon Allah manzon Allah ya isar kuma shikenan. Sai suka ji kuma suka wa'astu, gobe kuma ba su ƙara yi ba. Kaga manzon Allah yanda yake yi kenan. Da takaici ka zo kana wa'azi mutane duk su watsi, amma kai haƙuri. Ina fata mun fahimta. Tun da aikin Allah ne ba su gane ba ne, ran da mutum ya gane ba zai yi ba. An fahimta? In ka ji kana wa'azi wani ya zage ka, ka yi haƙuri. Bai gane ba ne, ran da ya gane ba zai yi ba. Ina fata mun fahimta. Wata rana fa manzo Allah yake faɗa, ya ce kaman yanzu ina hakaitowa wani annabi, kaman ina ganin sa, jama'ansa sun yi masa rotse, sun fasa masa kai, ga jini nan na zubowa a kansa mai yawa, yana malala, yana share jinin, yana cewa Allah ka yafe ma al'umma na saboda jahilai ne ba su gane ni ba ne. Ba shine iyakaci ba?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa majajjawa aka yi, aka wurgo masa a yaƙin Uhud, ta kakkarya masa haƙwaransa na gaban nan ruba'iyya, sai da ta zubar masa da su, yana zubar da jini, ya shiga cikin damuwa, ga raɗaɗi, ga irin wannan bala'i. Manzo Allah ya ce ta yaya mutane da su rabauta sun yi wa annabinsu da Allah ya turo shi iya abin da zai yi karanta musu saƙon Allah irin wannan ta'asa. Sai Allah ya turo mala'ika ya ce ni ne wanda Allah ya bani wakilcin duwatsu a hannuna, in ka yarda Allah ya ce ka ba da umarni don buga musu wannan dutsen da wannan dutsen duk a halaka su a gama da su. Sai manzo Allah ya ce ba don haka Allah ya turo ni ba, ni mai tausayi ne, na yafe musu. Annabin rahama shine ai laqad ja'akum rasulun, manzo ya zo muku min anfusikum, daga gare ku, azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai ba ku ya yana ba shi radadi, baya so. Harisun alaikum, yana muku kwadayin duk wani alkhairi, bil mu'minin, dangane da mu'minai,